Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar da tsohon ɗan takarar shugaban kasa Peter Obi sun gana da manyan 'yan siyasa daga jihohin Arewa 19. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar da ɗan takarar shugaban kasa na jam'iyyar Labour Party a 2023 Peter Obi sun gana da manyan 'yan siyasa daga arewacin Najeriya 19. An gudanar da taron ne wadda ya hada da ɗaruruwan manyan 'yan siyasa ƙarƙashin tutar National Political Consultative Group. Yayin magana kan haɗakar 'yan adawa yayi nisa, Daily Trust ta rawaito cewa Atiku da Obi sun halarci taron tare da wasu fitattun shugabanni, ciki har da tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi da tsohon gwamnan jihar Kogi Idris Wada. Sauran sun hada da tsohon Attorney General na tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami San, wanda ya gabatar da jawabi kan matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya. Jaridan Punch ta ce wasu daga cikin waɗanda suka halarci taron sun hada da tsohon shugaban majalisar dattawa kuma shugaban kwamitin amintattu na PDP Adolphus Wabara. Sauran sun hada da tsohon ministan harkokin waje Ambassador Aminu Wali da tsohon ministan harkokin 'yan sanda Adamu Maina Waziri da kuma tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal. Taron ya kuma samu halartar tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC daga Arewa Salihu Lukman da Senator Ben Obi da tsohon ministan harkokin matasa Bolaji Abdullahi da sauransu. Ko da yake wasu daga cikin mahalartan taron sun bayyana cewa taron na da nufin nemo mafita ga matsaloli da ke addabar arewacin Najeriya, ana ganin batun ya fi kama da siyasa. Wasu masu lura da harkokin siyasa na ganin cewa hakikanin manufan taron ita ce yadda za a karɓi mulki daga hannun Bola Ahmed Tinubu a 2027. Hakan kuma ganin irin manyan mutane daga sassa daban-daban na ƙasar da suka halarci taron zai iya taimaka wajen tafiyar da haɗakar adawar. A wani hannu kuma ku ji shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa Ralph Okey Nwosu ya bayyana cewa tattaunawar kafa haɗakar jam'iyyun adawa na ci gaba da samun nasara. Dr. Onosu ya bayyana cewa kwamiti da jam'iyyar ta kafa sun riga sun gana da jigajigan 'yan siyasa da ke da ruwa da tsaki akan maganar haɗaka, ciki har da Atiku Abubakar. A cewarsa, jam'iyyar ADC ta fara wannan tsari tun a watanni 16 suka wuce, kuma bayan tattaunawar siyasa da wasu shugabanni da sauran jama'ar ƙasa za ta wakilta. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.